Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Shariff Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce manyan ƙasashen Turai za su aiki da dakarunsu zuwa Ukraine domin tabbatar da an cimma duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha. Isra'ila na nazari kan amsar da Hamas ta bayar game da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin Isra'ilawan da Hamas ɗin ke riƙe da su. A Najeriya, masana tsaro sun ce kama ɗan Muhammad Yusuf da jami'an tsaro suka yi zai yi matuƙar tasiri ƙwarai da gaske wajen murƙushe ƙungiyar Boko Haram.
Farin ciki ne babba, in ma akwai wani abu da aka ce.
In aka ce an kama ɗan Muhammad Yusuf da ran shi, sannan a Najeriya kuma an kama manyan shugabannin Ansaru guda biyu a kwana-kwanan nan, to sai ka gode wa Allah cewa lalle jami'an tsaronmu sun fara amfani da bayanan sirri yadda ya dace.
To za mu ji yadda hukumar kare haƙƙin bil'adama a ofishin Najeriya ta nuna matuƙar damuwa kan yadda wasu ke amfani da umarnin kotu, wato court order, ba bisa ƙa'ida ba. Amma kafin nan sai Aisha Aliyu Ja'far ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce manyan ƙasashen Turai kamar Faransa da Jamus da Birtaniya za su aika dakarunsu Ukraine domin tabbatar da an cimma da wata yarjejeniyar zaman lafiya. Mr. Trump ya kuma shaidawa gidan talabijin na Fox News cewa ya yi tunanin Vladimir Putin zai yi yunƙurin ganin an kawo ƙarshen yaƙin saboda watakila ya gaji da yaƙin. Sai dai ya ce akwai yiwuwar shugaban na Rasha bai damu da wata yarjejeniya ba. Trump ya kuma sake nanata cewa Ukraine ba za ta shiga ƙungiyar NATO ba. Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da wani mummunan hari a jiya da daddare kan cibiyar makamashinta da ke tsakiyar yankin Poltava. Gwamnatin ƙasar ta ce an kai harin ne kan cibiyoyin tace mai da iskar gas. Hayaki ya turnike sararin samaniyar Kremenchuk, birni na biyu mafi girma a yankin Poltava, inda nan ma rahotanni suka ce harin ya lalata wata matatar mai.
While diplomacy continues, so do the attacks.
Wakilin BBC ya ce a yayin da ake tsaka da lalubin maslahar diflomasiyya, ana kuma ci gaba da kai hare-hare. A gefe guda kuma ɓangarorin biyu sun yi musayar gawarwakin mutanensu, akasari sojoji. Jami'an Isra'ila waɗanda ba a bayyana sunayensu ba sun ce gwamnatin ƙasar na nazari kan amsar da Hamas ta bayar game da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin rabin Isra'ila wanda ake ci gaba da riƙe da su. Qatar ta ce yarjejeniyar na kamanceceniya da wani shiri da Amurka ta gabatar tun da farko.
During that time, more humanitarian aid would flow into Gaza.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran cikin kwanaki 60 ɗin ƙarin kayan agaji za su samu shiga Gaza, kuma za a so tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Jami'an Falasɗinawa sun kuma ce yarjejeniyar za ta buƙaci sojojin Isra'ila su ja baya da kilomita 1 daga akasarin iyakoki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yadda ministan tsaron Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya tsokani fitaccen fursuna ɗan Falasɗinu ya kuma yi masa bidiyo a lokacin da ya ziyarce shi a inda ake ajiye da shi. Ofishin ya ce abin da ministan ya yi, ciki har da wallafa bidiyon, tamkar zubarwa Marwan Barguti mutunci ne. Ya kuma ce dokokin ƙasa da ƙasa sun buƙaci a mutunta duk waɗanda ake riƙe da su kuma a kare musu haƙƙoƙinsu. An ɗaure Marwan Barghouti ne fiye da shekara 20 da suka gabata saboda kitsa wani harin da ya kai ga mutuwar fararen hula biyar. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya ce koma bayan da aka samu a alakar su da India bai amfani al'ummar ƙasashen biyu ba. Mr. Wang ya faɗi hakan ne a Delhi a lokacin da suke tattaunawa kan iyakar ƙasashen da ake rikici kansa da ke Himalayas. Dangantakarsu ta yi tsami tun bayan wani mummunan rikici tsakanin dakarun ƙasashen a 2020 a yankin Ladakh wanda ya shafi fannin cinikayya da zuba jari. Sai dai mai bayar da shawara kan tsaron India Ajit Doval ya ce an sami ci gaba a alakar su kuma ba a sami wani tashin-tashina ba akan iyakar.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Isra'ila, inda Isra'ilan ke nazari kan amsar da Hamas ta bayar game da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin rabin Isra'ilawan da Hamas ɗin ke ci gaba da tsare da su. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar ya tabbatar da cewa yarjejeniyar na da kamanceceniya da wani shirin da Amurka ta gabatar tun da farko. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Nan ba da jimawa ba ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai tattauna da Majalisar Ministocin yaƙin sa kan shirin tsagaita wutar, duk da cewa a baya Isra'ila ta amince da yarjejeniya mai kama da wannan, sai dai kuma cimma matsaya kai tsaye da Hamas ba ta yi nasara ba kan wasu bayanai da ke kunshin yarjejeniyar har wa'adin da aka ɗiba ya cika. A baya-bayan nan Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila za ta amince da yarjejeniya wadda za a saki baki ɗayan waɗanda Hamas ɗin ke garkuwa da su lokaci guda. Yana dai fuskantar matsin lamba daga jam'iyyarsa ta haɗaka wanda ke son ganin an ci gaba da yaƙin har sai an kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas da karɓe ikon ɗaukacin Gaza, yayin da Isra'ilawa kuma ke matsa masa lamba kan amincewa da tsagaita wutar domin kuɓutar da 'yan ƙasar. A ɓangare guda kuma masu shiga tsakani a yankin, wato Masar da Qatar, na ganin an samu wata dama da cimma tsagaita wutar da sake zaman sulhun kawo ƙarshen yaƙin kafin Isra'ila fara sabon shirinta na faɗaɗa ayyukan soji da karɓe ikon zirin Gaza, wanda tuni shiri ya kammala daga ɓangaren Mr. Netanyahu. Umarni kawai sojojin Isra'ilar ke jira su fara wannan aiki.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi, to yanzu kuma za mu koma Najeriya. Bayanai na ci gaba da fitowa dangane da kamun da 'yan sandan Chadi suka yi wa wasu mayaƙan Boko Haram shida, ciki har da wanda ake kyautata zaton cewar ƙaramin dan marigayi Muhammad Yusuf, mutumin da ya kafa ƙungiyar Boko Haram a Najeriya ne. Rahotanni sun ce Muslim Muhammad Yusuf ya kasance wanda ke jagorantar mayaka masu ikirarin jihadi a Chadi da suka ɗauki lokaci suna kai hare-hare a ƙasar. Masana harkokin tsaro a yankin arewa maso yammaci da yankin Sahel a Afirka sun ce kama shi zai yi tasiri wajen samun ƙarin wasu bayanai na sirri da za su taimaka wajen murkushe ƙungiyar Boko Haram baki ɗaya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rahotanni dai sun nuna cewar mayaka aka kama tare da Muslim Muhammad Yusuf ɗin a Jamhuriyar Chadi sun kasance masu tafiyar da sansanin mayaka masu ikirarin jihadi masu adawa da ƙungiyar Boko Haram saboda sabanin aƙida. Kafar AFP dai ta rawaito cewar Muslim Muhammad Yusuf na yaro ƙarami a lokacin da aka halaka mahaifinsa a 2009. Sai dai ta ce 'yan sandan ƙasar ta Chadi ta tabbatar da kama mayaƙan Boko Haram shida, amma sai dai ba za ta iya tabbatar da cewar ko waɗanda ta kama ɗin, ciki har da Muslim Muhammad Yusuf. Kuma wasu masu tattara bayanan sirri sun tabbatar wa AFP cewar a ƙarshen makon nan sun samu labarin cewar an kama masu kirarin jihadi shida a Chadi, haka kuma Muslim shine jagoran waɗanda aka kama a can. Haka kuma wasu hotuna da kafar AFP ɗin ta gani bayan kaman ya nuna wani matashi gajere sanye da shuɗayen kayan motsa jiki na tracksuit da ke kama da marigayi Muhammad Yusuf na tsaye a cikin waɗanda aka kama ɗin. Haka kuma ana da kiransa da Abdulrahman Muhammad Abdullahi, wanda kuma ƙani ne ga Habib Yusuf da ake kira Musab Albarnawi. Barista Bulama Bukarti, mai bincike kan tsaro a yankin Sahel a Afirka, ya ce wannan kamu da 'yan sandan Chad suka yi zai taimaka wa jami'an tsaron Najeriya da Chadin wajen sanyaya kafar ƙungiyar Boko Haram da masu ikirarin jihadi a ƙasashen biyu tare da miƙa wuya.
Shi Muhammad Yusuf yana da 'ya'ya da dama, kuma da yawa daga cikinsu mazaje ne. To kuma rahoton nan yana nuna cewa shi wannan ɗan na Muhammad Yusuf shine shugaban wato rundunar Boko Haram wadda take aika-aika a Chadi. Kuma in har ta tabbata shi aka kama kamar yadda rahoton ya nuna, to wannan gagaruman nasara ce.
Me kama shin yake nufi musamman a yaƙi da wannan matsala ta Boko Haram da addabi Chadin da kuma Najeriya?
To abu na farko da yake nufi shine cewa jami'an tsaronmu na Chadi ɗin da na Najeriya sun fara amfani sosai da wato bayanai na sirri. Idan ka kula, tun da aka fara ƙungiyar Boko Haram ba a taɓa kama babban shugabanta ko an kashe shi ba. To kaga yau in aka ce an kama ɗan Muhammad Yusuf da ran shi, sannan a Najeriya kuma an kama manyan shugabannin Ansaru guda biyu a kwana-kwanan nan. To sai ka gode wa Allah cewa lalle jami'an tsaronmu sun fara amfani da bayanan sirri yadda ya dace. Abu na biyu shine cewa kama shin yana da matuƙar tasiri.
Tsoro zai dinga shiga ransu, suna kaffa kaffa domin kada a kama su, ba san yadda aka yi aka samu bayanan ba.
Haka kuma Bulama Bukarti ya yi ƙarin bayani kan Muslim Muhammad Yusuf.
Shi Muslim ɗin nan bai yi ƙaurin suna ba. Tsakani da Allah, wannan sunan nashi ma shine lokaci na farko da ni dai na ji sunan, amma ina ga wannan yana da alaƙa da kasancewa yana amfani da alkunya ne. Sai dai idan muka lura da hare-haren da ita ƙungiyar Boko Haram ke kaiwa Chadi akan sojojin Chadi da kuma fararen hula, to kaga tun da shine shugaban rundunar masu kai hare-hare ko aika-aika a Chadin, ka iya cewa dukkan hare-haren da aka kai a 'yan shekarun nan a ƙasar Chadi kenan shine ya kitsa ko kuma da shi aka kitsa ko kuma shi ya shugabanta. Saboda haka ne ma nake ganin cewa kama shi gagarumin nasara ce.
Reshen ƙungiyar IS a yankin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma yankin tafkin Chadi ya kasance mafi tasiri a tsakanin dukkan rassan ƙungiyar na duniya a yawan hare-hare da kuma tasirin harin. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriyar kuma kan batun tsaro, inda hukumar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar da mutuwar wani ƙaramin yaro tare da jikkatar mutum huɗu yayin da wani bam haɗin gida ya tashi a ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Lamarin ya afku ne a gefen hanyar da ake aikin zuba kwalta a babban hanyar mashigar Kondugan. Ga Ahmad Kaba Idris da ci gaban rahoton.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa lamarin ya auku ne da yammacin jiya Litinin, yayin da yaran suke tsaka da wasa a gefen babbar hanyar shiga garin na Konduga wadda ake kan aikin gyaran ta, inda a nan ne ƙananan yaran suka tono bom ɗin, kuma nan take ya tashi tare da halaka yaro guda da kuma jikkatar wasu. Mai Ali shine tsohon kansilan Konduga ta tsakiya, ya ce bam ɗin da ya tashi ya shafi yara da ke wasa a wajen.
Wani device ne dai wanda ke jefe a wurin da kaman ba cika zuwa ba. To sai yara suka zo suka sinci abin, su suka ɗauka abin wasa ne, kasan da yake yara kanana ne suna wasa da abin, sai abin ya zo ya tashi. To ya yi affecting kusan yara guda tara, wanda a cikinsu ɗaya ya rasa ransa bayan an garzaya da dukansu zuwa specialist hospital da ke Maiduguri. So ɗaya ya rasu a can aka zo da shi, amma sauran yanzu haka suna cikin asibiti suna karɓan magani. Wani abin ya faru ne a cikin Konduga inda ake zuba kwalta daidai wurin welcome to na shiga mashigan Konduga kenan.
To kamar ba a lura da yaran ba wurin a hana su zuwa haka?
Ba lura ba, ka san abinka da yaro shat sai ka ga yayi nan. So garin haka ne sai suka zo suka gani abin da suka ga abin sai suka ɗauka suka fara wasa da shi. Suna bugawa kasa, so kaga sai abin ya zo ya tashi.
Wanda suke asibiti a wani hali suke haka?
To kaman jiya ma akwai abokinmu ɗaya wanda ɗansa yana ciki, so yana maganan ana bukatan jini a sa yara biyar, amma alhamdulillahi mutane sun taimaka an kara musu jini, saura kuma har yanzu dai ana kan yin magani.
To sai dai aukuwar lamarin ke da wuya hukumar 'yan sandan jihar ta aike da jami'anta wajen domin kai ɗaukin gaggawa. ASP Nahum Daso shine kakakin hukumar 'yan sandan jihar ta Borno.
Jiya da misali ƙarfe 5:30 mun samu wani complaint wanda ya shafi ƙananan yara da suka samu wasu karafuna wanda sun zo suna wasa da shi. A sanadiyar haka a garin Konduga, wato a garin wasa da shi sai abin ta amsa da su, wanda kuma muna zargi cewa na'urorin fashewa ne. To da muka samu labarin aka samu aka kai yaran zuwa asibiti, a ɗaya ya rasu, da guda huɗu kuma sun ji ciwo sosai suna asibiti.
A wani hali suke yanzu yaran haka wanda suke asibiti?
Eh, da gaskiya sun ji ciwo ba kaɗan ba, amma doktoci kuma suna iya ƙoƙarin su su gana kan cewa sun taimaka ma yaran su.
To wani jan hankali za a yi wa al'umma dangane da girman irin wannan matsala da kuma barazanar da take da ita ga al'umma?
Jan hankalin za mu yi musu shine muna so su ci gaba da ba mu haɗin kai. Idan doka aka kafa aka ce kar a wuce waje kaza, sai a yi ƙoƙari kar a wuce. Na ɗaya. Na biyu kuma muna son kuma in dai mun ce kara a yi dinin a kan waɗansu abubuwa kamar su kayan karafuna don mun san cewa ga illan shi, kuma muna so su ci gaba da sauraren mu.
Jihar Borno dai tsawon shekaru ta jima tana fama da matsalar hare-haren ƙungiyar Boko Haram da ake ta zargin ta daɗe tana binne bam a ƙarƙashin ƙasa, lamarin da ke haddasa mutuwar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da jikkatar wasu da kuma lalata muhimman wurare da dama. Ahmad Kabo Idris, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu Abuja ƙarfe 3 ne da minti 14, haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba cikin shirin zamu je India, inda ta dakatar da karɓar kuɗin harajin shiga da auduga cikin ƙasar, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wasu dandali da tituna a birnin Yamai domin karrama wasu mutane da suka kafa tarihi a ƙasar. An karrama wasu fitattun sarakuna na yankunan Tawa da Damagaram da ma mawaƙa irin su Hamisu Garba a yau ɗin. An sakawa wani babban titin birnin Yamai sunan Sarki Agaba, tsohon sarkin Tawa wanda kuma ɗa ne ga tsohon sarkin Agadas Muhammad El Mubarak. Wannan dai wani mataki ne na farfaɗo da tarihi a ƙasar ta Nijar, ta yadda matasa da sauran al'umma za su san sarakunan su da ma wasu fitattun mutanen da suka shuɗe. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A yau Talata 19 ga wannan wata na Agusta da muke ciki ne, birnin Yamai ya yi bikin girmama sunayen wasu fitattun mutane da suka hada da sarakunan gargajiya, gwarzayen mazaje da wasu mawaka ta hanyar sanya sunayensu ga wasu tituna da wuraren zama a babban birnin. A ƙoƙarin da hukumomin ƙasar suka bayyana baya ne na sake rubuta tarihin ƙasar a wani ɓangare na neman ƙarfafa alaƙa ɗiyauci da matsayin 'yan ƙasa. Wannan shiri na ba da dama ga matasa da ma wasu mutane da ba su da masaniya kan tarihi da su san abin da ya faru lokacin baya. Daga cikin titunan da aka samar akwai Boulevard Sultan Agabba Mohammed El Mubarak. Ko wane ne Sultan Agabba Mohammed El Mubarak? Mustapha Kadi, ɗaya daga cikin 'yan sarautar Tawa, ya mana ƙarin bayani yana cewa.
Agabba wanda ya yi ikon jihar Tawa kuma ya yi ikon jihar Agadas a yir gaba ɗaya. Domin sai da yi mulki Agadas bayan rasuwar baban nashi Al-Mubarak, yannan ya dawo jihar Tawa ya yi iko har Allah ya amshi shi. A lokacin shi duk waɗanda kun ka sani manya-manyan sarakuna na kewayen jihar Tawa da Ayir duk sai da ya ci su yaƙi. To kenan wannan tarihi ne ga duk al'umma na ƙasanmu na Nijar na azan tunatarsuwa abinda aka yi jiya domin gobe.
Sarkin Adar Yakuba Ummani na daga cikin sarakunan da suka halarci wannan biki, ya bayyana jin daɗin shi game da wannan karamawa da aka ma Sultan Agabba.
Farin ciki ne babba. In ma akwai wani abu da aka cewa wanda ya huce farin ciki ciki muna cikin shi. Sai in ce kamar ma ka ɗauke ni na yau kun kama na shiga aljanna. Yau sai a ce alhamdulillahi, ko da shugaban ƙasa ya ɗauko wanga zance na haɗin kai, mu daidai na yi shi. Cikin shi muke, kuma in Allah ya yarda za mu ƙarawa, kuma za mu buɗe har waɗanda ba su sani ba za mu kama tare da su ma'aikanta mu sha iyaka har mu kai inda za a haɗin kan nan mu tsinciya guda.
Kowane titi ne a cikin birnin na Yamai aka ba sunan Boulevard Sultan Agabba Muhammad El Mubarak? Mustapha Kadi ya amsa yana cewa.
Hanya wadda aka ce ma Nyame Nyala ita ce ke tasowa inda ake ce ma Fada Labotu, sai a bi gaban wata makaranta wadda aka ce ma makaranta ta uku ta Madina. To wannan hanya ce aka saba aka bata wannan suna.
Ta hawan sojojin mulkin ƙasar ta Nijar suka gudanar da sauye-sauyen sunayen tituna da dama a babban birnin, inda suka mai sunayen tura mulkin mallaka da sunayen fitattun mutane. Wannan bikin na yau na zama ci gaba da ire-iren shi da aka yi a can baya na sa sunayen wasu manyan sarakuna, fitattun mutane, masana da masu harkar al'adu ga tituna da wuraren zama irin su dandalin Buba Hamma, dandalin Ɗan Dikko Ɗan Kulodo, dandalin zancen ƙasa da Lifta ko Gurma da dai sauransu. Hukumomin sun sanar da cewa za a ci gaba da ba wa wuraren sunaye a dukkan yankunan ƙasar domin kowane yanki ya samu ƙwarin gwiwa daga kokowa da jajircewar da suka yi, kwatankwacin abin da ke faruwa a Yamai a halin yanzu.
A gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka sake komawa Najeriya, an soma shari'ar mutanen nan biyar da ake zargi da kitsa mummunan harin nan da aka kaiwa wata majami'a da ke garin Owo na jihar Ondo a shekara ta 2022. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar masu ibada sama da 40. An dai kama mutanen ne a shekarar ta 2022 bisa zargin su da alaka da ƙaramin reshen ƙungiyar Al-Shabaab, zargin da suka musanta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Mutanen biyar, wato Idris Omeza da Alkasim Idris da Jami'u Abdulmalik da Abdulhalim Idris da kuma Momo Abubakar, sun bayyana ne gaban alkali Emeka Nwite na babbar kotun tarayya da ke nan Abuja a zaman farko na soma sauraron shari'ar da ake yi musu bayan gabatar da su a karon farko a makon jiya. A yayin zaman na yau, kotun ta amince da buƙatar hukumar 'yan sandan ciki ta DSS wadda ta gurfanar da su ta ɓoye waɗanda za a kira domin su bayar da shaida kan waɗanda ake tuhumar. Lauyan hukumar Callistus Eze ya shaida wa kotun cewa wannan matakin ya zama wajibi ta yin la'akari da haɗarin da shaidun za su iya samun kansu a ciki idan aka bayyana su.
Alƙalin haka ma ya bayar da umarnin ci gaba da tsare mutanen da ake zargin a hannun hukumar har zuwa ran 10 ga watan gobe na Satumba, lokacin da kotun za ta yanke hukunci kan buƙatar bayar da su beli da lauyansu ya gabatar. Waɗanda ake tuhumar, waɗanda suka musanta zarge-zargen da ake musu tun a bayyana su ta farko ranar 11 ga wannan watan dai, sun nemi a bayar da su beli yayin da suka bayyana a yau, saboda yadda suka kwashe shekaru 3 a tsare hannun hukumar tun bayan kama su a shekarar da aka kai harin, wato 2022. Lauyan su Abdullahi Muhammad ya shaida wa kotun cewa babu hujjar tsare su na tsawon wannan lokaci, don haka ya kamata a bayar da su beli, amma lauya mai shigar da ƙara ya nuna adawa da hakan, saboda in ji shi hakan na da haɗari ga tsaron ƙasa, ga kuma zargin da ake yi musu na alaƙa da ƙungiyoyin ta'adda na ƙasashen waje. A ranar 5 ga watan Yuni na shekara ta 2022 ne 'yan bindiga suka kutsa kai cikin majami'ar St. Francis Catholic Church da ke garin Owo na jihar Ondo, inda suka buɗe wuta kan masu ibada, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 40 zuwa 50 a bisa alƙaluman da kafafen watsa labaran ƙasar suka bayar.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun da ya shafi shari'ar, inda hukumar kare haƙƙin bil'adama ofishin Najeriya ta nuna matuƙar damuwar kan yadda wasu ke amfani da umarnin kotu, wato court order, ba bisa ka'ida ba. Hukumar ta ce lamarin yana haifar da gagarumin cikas wajen tafiyar da shari'o'in da suka shafi haƙoƙin jama'a a sassan Najeriya. Shugaban hukumar a Najeriya, Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, ya ce akasarin umarnin da kotu ke bayarwa a wasu shari'o'i na haifar da tsaiko wajen gudanar da bincike ko gurfanar da wanda ake zargi. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Korafe-korafe da al'umma take ta kawo mana, wadda kuma abin da zai baka mamaki cikin wannan korafe-korafe har da jami'an 'yan sanda da manya da ƙanana da kuma su alƙalan kansu suna nuna cewar wannan doka gaskiya ta yi musu tsauri na cewar su ba da court order, tunda ka san komai doka suke bi su ma.
Umarni na kotu.
Umarni na kotu. To wannan korafe-korafe na su al'umman gari waɗanda aka tauye wa haƙƙi da kuma su na jami'an tsaro da muka tattauna da su, su ma suka yi korafi akai na cewar ana tare musu wasu ayyukansu na bincike ko kuma na kama mutum domin a tuhume shi da laifuffukansa sannan a tura shi kotu. Sannan kotunan da kansu suna korafi cewar in ba dan wannan abin doka ce ta ba da dama ta yassare ba, da su ma kansu ba sa ƙaunar su bayar.
Kamar ya aka ku tattara wayannan bayanai na korafe-korafen nan da ake akan wannan court order?
Wannan wallahi wani abu ne mai sauƙin gaske, saboda kaga muna da wannan ƙungiya tamu tana da rassa kusan a kowace jiha a tarayyar Najeriya. Kuma cikin jihohin nan kowa yana turo mana rahotonsa a duk ƙarshen wata. To cikin rahotannin da muke samu waɗanda suka fi yawa ba su wuce na kamar fyaɗe, cin zarafin mata, cin zarafin yara ƙanana, cin zarafin matan aure misali, sai kuma shi wannan court order ɗin. To cikin wannan rahoton ne sai muka ga cewar ya kamata da muka tattara muka ga abin ya yi yawa. Ka san mun yi maganganu da yawa a baya akan fyaɗen da masu cin zarafi akan wasu ɓangarori daban-daban. To sai muka ga wannan shi ma yana da muhimmancin da ya kamata a ce mun tattauna akai, mun yi kira akai kuma da kakkausan murya.
Kamar wani irin cikas irin waɗannan umarni na kotu, wato court order, suke kawowa ga shari'o'i da suka shafi haƙoƙi na ɗan adam?
Wato shine kamar tauyewa masu gaskiya gaskiya. Za ka ga misali kamar mutum ne misali an kashe masa ɗan uwa, ko kuma an cinye masa gona, ko kuma an ci zarafinsa mai a laifi mai girman gaske wanda capital offense, wato laifi ne mai girma a tarayyar Najeriya wanda ya kai a ce an ɗaure mutum shekara 20 ba ma tara misali ko makamancin, amma sai ka ji ana zuwa ɗan sanda yana zuwa zai kama shi, kawai sai ya fito da wata takarda wai ai gashi yana da court order, shikenan. Daga wannan ganin wannan takardar shikenan ɗan sanda bai da iko ya kama shi, wai sai ya koma shikenan ya je ya gaya wa shugabanninsa da suka tura shi ya ce ai yana da ya karɓi court order, shikenan magana ta ƙare.
Kamar ku takamaimai me kuke so a yi game da wannan al'amari?
Abin da muke so a yi din shine lalle mahukunta su lura su ga cewar suna bincike, musamman masu shari'a alƙalai, a sa su dole ya zamana sun lura sai sun kira kowane ɓangare sun tabbatar da cewar mutumin nan ba akan zalunci zai karɓi wannan takarda ta umarnin kotu, wato court order din.
Kotu.
To tabbatar da haka, idan sai haka mu shikenan buƙatar mu ta biya. Ba muna nufin kar a yi ba ne gaba ɗaya.
Amma ku yanzu a matakin ku, waɗanne matakai kuka ɗauka daga ɓangaren ku don ganin kun ja hankalin mahukunta?
Eh, abin da muka ɗauka shine farko mun rubuta wa shi ministan shari'a kamar yadda na gaya maka, sannan kuma mun rubuta ma chief joji na ƙasa baki ɗaya. To daga nan idan muka bibiya Za mu ci gaba da bibiya, za mu jira amsar su yanzu, sannan kuma bayan amsar su za mu ga wani mataki suka ɗauka a kai. Idan ba su ɗauki mataki ba, muna da sama da mu, saboda haka za mu tura headquarter mu ta Afirka, daga nan su kuma idan suka bibiya za su tura can Geneva inda babbar headquarter mu take. Saboda haka muna tabbacin za a ɗauki mataki akan wannan a tarayyar Najeriya baki ɗaya, don za mu yi rubutu in har abun ba a ɗauki mataki da ya dace ba, to za mu yi rubuce-rubucen da ya dace wanda za mu tura kuma mu bayyana abubuwan a bayyane.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, shugaban hukumar haƙƙin wato kare haƙƙin bil'adama ofishin Najeriya kenan. To idan muka je Indiya, ƙasar ta dakatar da karɓar kuɗin harajin shiga da auduga cikin ƙasar har zuwa ƙarshen watan Satumba shekarar da muke ciki. Hukumomin ƙasar sun ɗauki wannan mataki ne sanadiyar buƙatar auduga mai yawa da kamfanonin ƙasar ke da ita a halin yanzu. Ga rahoton Abdu Halilu.
Dumbin buƙatar auduga ko kuma kaɗa da masakun ƙasar ta Indiya ke da ita a halin yanzu ita ce ta kawo gwamnatin ƙasar ta Indiya ɗaukar irin wannan mataki. An dai rage kuɗin harajin shigowa da auduga daga waje zuwa cikin ƙasar ta Indiya da kashi 11 cikin 100 domin sauƙaƙa ma kamfanonin sake-saken tufafi na ƙasar baki ɗaya. Zuwa yanzu dai kamfanonin saƙa tufafi a ƙasar ta Indiya na fuskantar haraji na kashi 50 cikin 100 na kuɗin fito na jiragen ruwa zuwa Amurka. Ƙasar Indiya ta fitar da tufafi na kuɗi kimanin biliyan 10 na dala a shekarar da ta gabata zuwa Amurka. Shugaba Trump ya aza ƙarin haraji na kashi 25 cikin 100 kan dukkan kayan da za su fitowa daga Indiya zuwa shiga Amurka. Wannan kuma a matsayin tara game da sayan man ƙasar Rasha da ƙasar ta Indiya ke yi. Ƙasar ta Indiya dai tuni take fuskantar haraji na kashi 25 cikin 100 daga Amurka da kuma ƙarin tara da aka kargama mata tun daga farkon wannan wata. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da mummunan hari cikin dare akan cibiyar makamashinta da ke tsakiyar yankin Poltava. Gwamnatin ƙasar ta ce harin ya janyo mummunar gobara, sannan kuma harin ya fada kan cibiyoyin tace mai da iskar gas. Ga Badriya Tijani Kalarawi da karin bayani.
Wani dunkulallen hayaki ya turnike sararin samaniyan Poltava, wanda shine birni na biyu mafi girma a yankin Kremenchuk. Rahotanni kuma sun ce ta yiwu harin ya fada wata matatar mai da ke wurin. Magajin birnin da ya gargaɗin an gano wasu ababen fashewa da ba su tashi ba a yankin. An kuma kai wani harin garin Lubni wanda ke kusa da Poltava a yankin Chernihiv, lamarin da ya janyo katsewar wutar lantarki. Wani jirgin ƙasa ɗauke da man fetur ya kama da wuta a yankin Zaporozhye wanda Rasha ta mamaye. Jami'ai a Rasha kuma sun ce jirage marasa matuƙa na Ukraine sun fada matatar mai da ke Volgograd. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce kin amincewa da tsagaita wuta da Rasha ta yi na ƙara yamutsa lamarin da kuma tarnaƙi wajen kawo ƙarshen yaƙin. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Zelensky ya ce an jima ana kiran Rasha ta amince a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta domin dakatar da kashe-kashen mutane, to amma kuma ta ƙi amincewa. A jiya Litinin da Mr. Zelensky ya gana da shugaba Trump na Amurka a birnin Washington bayan ganawa da shugaba Putin na Rasha a ranar Juma'ar makon da ya wuce a birnin Alaska, duk dai akan batun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen yaƙin Rasha a Ukraine.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausa a shafukanmu na sada zumunta da ma shafinmu na bbchausa.com inda muke wallafa muku labarai. Kuma halin yanzu babban labarin da ke kan wannan shafi na cewa da wahala Kwankwaso ya goyi bayan Tinubu a 2027, in ji Buba Galadima. Idan Jonathan ya tsaya takara a 2027 mutuncinsa zai zube, in ji Sanata Shehu Sani kenan. Wasu daga cikin labaran da ke wannan shafin kenan, kuma duka-duka ƙarshen shirin kenan wanda Abdul Halilu ya shirya.
Daniel Ocha ya haɗa mana sauti a gaida sauran abokan aiki. Aisha Sharif nake cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.